A'a, to ganin cewa jaruma amarya Hafsat Idris tana da yara har da jika guda ɗaya, ya sa da yawa suke ganin kamar ba kawai haka ya sa ta auri wannan miji da ta aura ba. Ake yayaɗa cewa ta aure shi ne saboda shi ɗan gidan Abacha. Kamar yadda kuke gani a nan, pages da dama sun yi magana akan cewa Hafsat Idris ta auri yaro ɗan shekara 27 ɗan gidan marigayi Abacha. A wannan page har suka ƙara da cewa shin ko za ku iya ƙiyasta mana mai ya ja hankalinsa ya aure ta? Ita ko mai ya ja hankalinta ta aure shi? To, pages da dama kan sun ta kan irin haka maganganu maganganu. To abin da ke tafiya shine jaruma Hafsat Idris ta fito ta warware wannan matsala. Kamar yadda jaruma Hajiya Hafsat Idris ta wallafa a shafinta na Instagram, ta ce: "Assalamu alaikum, ina miƙa saƙon godiya na ga dukkanin masoya, 'yan uwa da abokan arziki na fatan alkhairi da suka mun. Sai dai ina son na yi magana akan raɗe-raɗen da yake yawo, musamman bloggers da ke ta updates a kai na cewa mijin da na aura na da alaƙa da gidan Abacha. To wannan ba gaskiya ba ne, ba shi da alaƙa da su. Na gode." To kuma zancen dalilin da ya sa ko me ya jawo hankalinta ta aure shi ko me ya jawo hankalinsa gare ta, wannan tsakaninsu ne, ba abin da ya dame mu. Namu dai fatan alkhairi, Allah ya ba da ciki da goyo da zuri'a ɗayyiba, ya sa gidan zama ne.